ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه المصطفى, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنوا muna sake wa ‘yan uwa barka da sake saduwa a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith a wannan rana ta Asabar 12 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda yayi daidai da 10 da watan 5 watan Mayu miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Kamar yadda muka alkawalanta cewa da yarda ta Allah subhanahu wata'ala a wannan satin za mu yi daurar qasida ta Muhammadu Bello ɗagun Sheikhul Islam al-Imam al-Mujaddad Uthman bin Uthman al-Ma'ruf bin Fodiyo alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda wannan Muhammadu Bello nan dan ɗane gun dan Fodiyo Sheikhul Islam Usman dan Fodiyo alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda kafin rasuwar shi dan Fodiyon ya tabbatar da shi Muhammadu Bello a matsayin khalifansa a masarautarsa take Sokoto, wanda yanzu haka sarkin musulmi na biyu Sa'ad Abubakar yana akan kujera ce ta shi Muhammadu Bello, wanda shi Muhammadu Bello malami ne kuma mayaki ne. A wannan lokacin da shi Sheikhul Islam ya dora sa a wannan karagar, a lokacin ne kuma aka dora Abdullahi Gwandu a matsayin jagora na musulmi na wannan shiyar ta Gwandu, wanda shi kuma Muhammadu Bello yana Sokoto. To da yake ya taso a gida na karatu, ya kuma yi karatu, to cikin abin da ya samar muna ko ya gadar muna na karatu, ba ruwanmu da sarautar da duk abin da ya faru mu karatun ne ke gaba gare mu. Kuma wannan shine daura zango na nawa na uku da yarda ta Allah subhanahu wata'ala. Ya rubuta wata qasida mai baitota guda 34 da aka fi sayin da qasidatu ala ya nafsu wai haki hadithini. Wannan qasida wa'azi ce ga gare mu da kuma duk musulmi mai hankali ya kamata ya wa'azu da abin da ke cikin ta. Lokacin da muke dan uwa, akwai wani aboki Malam Yasin Kwanni yake bibiyar abin da muke aiwatarwa na karatu, sai kuma ya shawarce mu da cewa inda hali cikin daura cikin da za a yi a sanya kasidar Muhammadu Bello. Nace in Allah ya yarda wannan kasidar za mu sanya ta insha Allah. Kuma shi ya turo min kasidar, aka fitar da ita ga magata a hannayen mu. Yau za mu fara karatun in Allah ya yarda. Zamu yi karatun kasidar ne a kwana biyu, ragowar kuma kwanakin mun sanar da littafin da ya kamata a karanta insha Allah. Allah ya dace da mu. Malaci bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Tsira da amincin Allah su tabbata akan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalin gidansa da kuma sahabbansa da kuma aminci marar adadi. Qala amirul mu'minina, Shugaban masu imani yana cewa Muhammadu Bello bin Uthman, Muhammad dan Bello dan Uthman bin Muhammad dan Muhammad. Ashe shi dan Fodiyo sunan shi mi? Uthman bin Muhammad. Shi kuma ɗansa sunansa wa? Muhammadu Bello. Kanan shi dan Fodiyo kuma Abdullahi al-ma'ruf bi ibn Fodiyo, wanda aka fi sani da dan Fodiyo. Yake cewa ala ya nafsu wai haki haddithini hadithan sadiqan la takdhibini, alaysa al-maut mahkuman alayki walau umirti alfan min sinini, walau umirti wayhaki umra nuhin lakana al-maut qat'an za'irini, wala aynayya tusahiruni bidam'in wa haqqin limuqlatayya tabki shujuni, على ما قد جنيت من المعاصي وعلمي بالذنوب على اليقين، فأين الأولون وقوم نوح وأين السابقون من القرون، ملوكا كانت الدنيا لديهم بإقلاء المدائن والحصون، وهم منهم عزيز قد تسلوا عن الدنيا سقوا كأس المنون، فيا أسفي ويا حزني إذا ما بكى أهلي علي وغمطوني، فأبنائي وأهلي عند رأسي قعودا للوداء فقبلوني، وهم يبكون حولي بانسكاب وقد شدوا الإزار وحنطوني، وجاءوا بألواه طوال ومدوني عليه فطهروني، فلما تم تطهيري وجهدي بأثواب البياض وكفنوني، وألقوني على نعش وصاروا جميع الناس حولي يتبعوني على أعناقهم ولهم ضجيج وهم في سيرهم يتبردوني، فلما أن وصلت إلى المصلى وقد صفوا الصفوف وأقبلوني، وقاموا بالصلاة علي صفا وكل مشفقون من المنون. ما يتي ألا يا نفس ويحك حدثيني، ألا ki saurara, ya nafsu, ya ke rayuwa, ya ke rayuwa ki saurara, wai haki cetonki, haddithini ki bani labari. Yana mukhataba da wa? Da rayuwarsa. Akwai buƙatar ku dinga dan tashkili wasu hurare, ku dinga dan siga ɗigo da wasu la. Yace ala ya nafsu wai haki haddithini, ki saurara, ki ji tsaya, ki ji da kyau, ya ke rayuwa, haddithini ki bani labari, ya ke rayuwata, ceton ki bani labari, hadithan kuma in zaki bani labari ki bani labari sadiqan na gaske, la takdhibini, karki yarda ni ki min ƙarya. Yana mukhatabar rayuwarsa ce, ransa da kansa yake magana. Kusan annafsu, Ubai subhanahu wataala ya raba annafsu kashi uku a Qur'ani. Rayuwa kala uku ce. Akwai annafsul lawama, akwai annafsul mutma'inna, kuma annafsul ammaratu bisu. Rayuwa ta mutane kala uku ce. Akwai annafsul mutma'inna, rayuwa na tsatsiya da ta bi Allah da taqwa, ta bi manzon Allah da da'a, ta yi abin da Allah yake so, ta bar abin da Allah baya so, ta yi mahama kana al'amur, ta riƙe sunnar annabi. To wannan rayuwar idan aka zo ta zo mutuwa, sai a ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ya sanya mu dace da wannan. Ba karamar kimantawa bace gare ka dan uwa musulmi, a ce gashi ka zo mutuwarka Allah ya kira ka da karramawa da mutuntawa, ana maka wannan albishirkin aljanna. Wallahi tallahi ba wani albishir mafi ƙayatarwa a rayuwa kamar Allah ya maka albishirkin shiga aljanna. A gani duk duniya ba wani abu da ya kai wannan daɗi. Allah ka sanya mu ji wannan albishir. To shine Muhammadu Bello ya nemi cewa ya ke rayuwa ki tsaya tsab ki bani labari, Kada ki kuskura ki min ƙarya, labari na gaske nake buƙata. Rayuwa ta biyu, annafsul ammaratu bisu, rayuwa mai yawan umurtar kan mai sahibinta da sabon Allah. Allah ce innan nafsa la'ammaratun bisu illa man ko ma rahima rabbi. Rayuwa tana umurtar mutum da sabon Allah sai wanda Allah ya tsare, to Allah ya tsare mu. Rayuwa ta uku mata ce rayuwa allawama, da take yawan zargin kanta, tana aiwatar da abin da bai kamata ta aiwatar ba. Sai yake tambayar rayuwarsa, ya ga zai shagaltu da duniyar kenan ko ya ɗauki duniyar kamar gidan zama. Sai ce wai alaysal mautu mahkuman alayki, wai ke rayuwar nan, wai ke wannan rayuwar, shin mutuwa bata zamanto abin zartuwa akan ki ba? Allah bai zartar da mutuwa akai ki ba? Wannan ya dace da Qur'ani mai girma da Allah ke cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rayuwa sai ta dandani abin da ake cewa mi mutuwa. To ashe malam yana karantar da mu ne fa, kada ka yarda ka rudu da wannan duniyar da kuma duk abin da duniyar da zuciyarka za ta gaya maka, ƙoƙarin a tara kuɗi, a gina gidaje, a ƙara mata, a sai motoci, duka wannan aikin banza ne in babu imani. Dalili, mutuwa tana zawwa tarbaka da dukkanin wa'annan ababen. Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce idan dan Annabi Adam ya mutu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka arzikta mu da mutuwa da imani. To ababe guda uku suna biyarsa a makabarta. Abu guda biyu za su dawo gida, ɗayan kuma zai tsaya tare da shi. Ababen da ke biyarsa akwai aikinsa, akwai ‘ya'yansa, kuma akwai dukiyarsa. Dukiyarka tana raka ka zuwa makabarta, domin wasu da dama da suke za su rakanya ka ba dan ka ba ne fa suke da dan dukiyar ne. Ko kun fahimta? Ko da ko ba a je da motar ka ba, da mashin kinka, da gidanka, akwai mutane da dama dalilin zuwar su jana'izar ka dalilin dukiyarka ne da kake rayu. Kun gane karatun? Dukiyarka tana ja maka mutane gun jana'iza, to kuma ƴaƴanka suna zuwa, sannan aikinka. To da dukiya da ƴaƴa sai su dawo, sai a bar mutum da aikinsa. To shi da ce wai alaysal mautu mahkuman alayki, shin ba ke bace da Allah ya zartar da mutuwa akan ki? Mahkuman ai abun zartuwa, an hukunta cewa kowace rayuwa sai ta dandani mutuwa. Sai ce walau umirti alfan min sinini, kuma koda kin yi shekara 1000 a duniya, koda kin yi shekara 1000 daga rayuwa, koda Allah ya zaunar da ke, umirti an rayar da ke alfan min sinini, shekara 1000, da za ka yi shekara 1000 a duniya, to wataran dai sai an waye gari kawar mi duniyan nan. Law asha alfata alfa summa alfayn ba'dahu fala budda min yawmin yasiru ila alqabr, fala budda min yawmin yasiru ila alqabr. Da za ka yi shekara 1000, Allah ya ƙara maka wasu 1000, to sai an waye gari wata ran ka tafi zuwa makabarta, a tinawa ne Allah ya ji kansa, Allah ya masa rasuwa. Allah ya sa mu cika da imani. To kaga in mutum yana tuna mutuwa ko malam, wallahi imani yana ƙaruwa cikin zuciyar mutum, sannan kuma kana ƙara jin tsoron Allah da hararo girman Allah, kuma kana ƙara gyara rayuwarka ne. Daga lokacin da kaga zuciyarka ba ta tuna mutuwa, to malam tinti tun wuri ka kai kanka asibiti, wallahi baka da lahiya. In aka waye gari kaga baka tuna mutuwa, baka jin ta a rai, to tun wuri ka kai kanka asibiti. Wace asibiti? Asibitin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Kusan duk duniya ba abu mafi magani da yake warkarwa ba tantama da shakka ba ka je kaka dawo kamar Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce walau umirti alfan min sinini, ko da Allah ya rayar da ke shekara 1000 a duniya. Sai ce walau umirti wai haki umra nuhin, cetonki bonanki ke rayuwa, Ko da kin yi shekarun Annabi Nuhu a duniya. Kasa in ana buga misali akan jimawa a duniya ko sai a ce to ko shekarun Annabi Nuhu, ce wani yayi shekarun Annabi Nuhu, to shekarun Annabi Nuhu nawa ne? Na'am, wannan shekarun da'awa ne kawai fa, shekarun da'awa ne kawai Qur'ani ya faɗa, ba shekarun da yayi ba a duniya ne, a'a shekarun da yayi yana kiran mutane zuwa ga abi Allah subhanahu wataala ne. Su ne 50,000 na wa'azi, na da'awa. Eh, wa'azi ne kawai a shekara, sai da shekara ɗaya ɗaya shekara 950 shina qala Allah, jama'a kowa ya ji, kuma suka imani wallahi. Ɗan kaɗan suka imani da Annabi Nuhu. To kuma ai ka'ida ta Allah, Allah yana ba da annabci ne a shekara nawa? A shekara 40. To nawa yayi bayan an tsiratar da su, bayan ruwan tufa sun zo? In kana son ƙarin bayani ka nemi littafai kamar haka: tafsirin Qurtubi, tafsirin al-Imam al-Baghawi, tafsirin al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala, da at-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur. Sun dan kawo maganganu malamai akan shekarun Annabi Nuhu, sai dai kuma babu hadisi da yake tabbatar da shekarun da ya a duniya, amma dai kan ya jima duniya shekara 50,000 na wa'azi ba ƙananan shekaru ba ne. Kusan ƙarni nawa? Ƙarni tara yayi fa da rabi. Ƙarni shekara nawa kenan? Shekara 100. Sekil tara yayi da rabi. To shi ne yake ce ma rayuwarsa, bari ki ji da kyau, da za ki yi shekarun Annabi Nuhu duniya, shekarun Annabi Nuhu duniya, to wallahi sai kin gangara kiyama. Mun gane ko? Yace lakana al-mautu qat'an za'irini, ya ce ba shakka mutuwa za ta ziyarce ni. Yo ita mutuwa ashe ziyarar mutum take yi, kuma mutum kin haɗuwa yake da mutuwa. Kana gudun ta ne tana biyar ka. Sannan kuma abu ce wadda Allah ya sanya dan Annabi Adam bai son ta. Babu wani mutum tsabar imanin shi da yake roƙon Allah ya kashe shi, ko akwai? Babu. Aisha Allah ya ƙara mata yarda, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin mutuwa sai take cewa annabin Allah ai babu wanda yake son da, sai ce a ba wannan ba, ina magana ne akan son ulul amal, son guri na dogon guri a duniya. Allah ya rufa mana asiri. Yace lakana al-maut qat'an, ba shakka kai tsaye da zan yi zaki shekara 1000 kuma ki shekarun Annabi Nuhu a duniya, to ba shakka mutuwa sai ta ziyarce ni. Allah ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kace da su mutu da kuke gudu, ba kwa son ta, ba kwa son ku jita. Na wani latizo da aka yawo da shi a cikin abun nan, cikin group na WhatsApp aka turo kabari, ya ce kai da Allah ya shige musu shi. Babu mai son ta fa, babu wallahi, babu mai son ta, babu liman, babu lada, babu mai son ta. Kawai ta zamanto tilas ne, katabal mautu ala bani adama ne kawai bai da aka yi. Allah ya hukunta dole sai an mutu, kuma dole sai ka mutu, amma babu wanda yake son mutuwan nan. Allah ya rufa mana asiri. Yace to qata an za'irini, sai ta haɗu da ni, fa innahu mulaqikum, sai kun haɗu da ita mutuwar. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. To malam ba mutuwa ba ne ke da zafi, duk da ita kanta akwai zafi. Rabi ke cewa inna lil mauti sakrat, ce mutuwa akwai magagi. Ka dibi tsabar mutuwan nan fa jidali ce malam, akwai dokar hankali. Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin mutuwar sa yayi, Allah ya aiko mala'ika malakul maut. Malakul maut aka turo gun Annabi Musa ya karɓi rayuwarsa. Annabi Musa ta mishi me ke faruwa? Yace na zo amsar rayuwarka ne. Wallahi Annabi Musa bai san lokacin da ya mare sa ba. Imam al-Bukhari ka hadisin, bai san lokacin da ya mare mala'ikan mutuwa ba. To malam in fa Annabi Musa zai mare mala'ika saboda mutuwa, to kaga min babu aula kowa ya je ya ga wa Allah, Allah kaga abin da ya faru. Allah ya ce mala'ika mutuwa koma, lokacin sa yayi. Walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu alim wallahu khabir bima ta'malun ne ko?
Allah baya jinkirtawa rayuwa in lokacin ta yazo. In lokacin mutun yayi na mutuwa, to babu wanda Allah ke daga ma kafa, babu shi. Akwai wanda aka bada tarihi cikin Isra'ila ake cewa ya tara manyan mutane, an zo ana irin kace mu ce walima, a gyara masa a ce walima, an haɗu manya da masu kuɗi da masu mulki. Aka ce mai gadi duk wanda ya zo daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba zai samu ganin mai gida ba sai bayan an tashi. Ana cikin wannan yanayin, an tara manyan mutane, ana cikin abinci, ana fira, ana dariya, sai ga wani dattijo ya zo cikin tufa kama kace irin ta ba kyau haka. Ya zo sai ya sallama gun mai gadi. To ya yi tsammanin irin masu zawwa maula ne da neman taimako. Sai ce masa ai Alhaji ya sa doka yau kan ba wanda zai gansa sai lokaci kaza. Ya ce ni kuma kai ina da buƙatar Alhaji. Na ce wani sai dai kai haƙuri, lokaci kaza ka dawo. Ce su ai ni ba na jira sai dai a jira ne. Eh, ba na jira sai dai a jira ne. Waye kai? Ya ce je ka ce ma Alhaji malakul mautu ke sallama da shi. Ai nan take mai gadin ya ruga a guje 120 ya shiga wajen mai gida. Lahiya? Ya ce ba ko kai, ai na gai maka ba karɓar baƙi a yau, ina tare da manya. Ya ce manyan ne suka zo da kansu. Waye manyan? Ya ce malakul mauti ne ya zo. Nan take Alhaji ya gigici, ya fito a tsiyace. Ila aka yi aka yi, ai da kaga mala'ikan mutuwa ya zo, ba dai ba ya zo da ya baka labarin arziki ba dai ko an zo tahiya da kai ne. Me ke faruwa? Ya ce lokacin mutuwar ka yayi. Ya ce a jinkirta masa. Ya ce ina lokaci muke jira yayi, nan ba za ka koma cikin gidan ba, kayi baye ba da su, kayi musu kallon ƙarshe kenan wallahi. To wataran sai an waye gari ka fita gidanka baka dawo ba, ko kuma ka shiga baka hito ba, sai da a fito da kai. Ko ka shiga ka kasa fitowa sai dai a fito da kai, ko kuma ka fita ka kasa shigowa sai dai a shigo da kai. Wallahi al'adin shagonka wataran kallon bankwana kake masa baka sani ba. Wasu abokananka kawai wata haɗuwa za ku da su ta musamman ce kai da su, ko sai dai an tashi kiyama wallahi. Dan mi lakana al-mautu qat'an za'irini, ba shakka mutuwa za ta ziyarce ka, za ta ziyarce ni, kuma kowa zai mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Sai mala yace wala aynayya tusahiruni bi dam'in wa qad wa haqqin limuqlatayya tabki shujuni. Yace wala aynayya tusahiruni bi dam'in, yace idanuwana ba za su kwana falke ba suna zubar da ƙwalla. Idanuwana ba za su kwana falke ba, ba zan yi magiya ba na in nemi alfarma a jinkirta min har ma na zauna na samu damar zubda hawaye dalilin abin da na aiwatar. Kasan idan aka ce maka misalin kandida, misalin ka doka abu mai dan sauƙi, mai dan waye-waye yanzu irin bak haka, dan breve yanzu sadaka ce ake bayarwa, irin bak misali, a ce maka mutum kandida ne zai share ka a baccalaureate, a ce kuma gobe za a fara, da kake tsammani zai kwana? Zai kunyana tunanin abin da zai faru, wala Allah za a ka CJ kaza ko CJ kaza ko CJ kaza. To shine ke cewa wala ainayya tusahirni bidam'in, idanuwana ba za su kwana falke ba suna zubar da hawaye ta hanyar zubar da hawaye. Yace wa haqqil limuqlatayya tabki shujuni, yace kuma ya cancanta da ƙwayar idanuwa na muqlatayya, sune wannan ƙwayar idanun da yake riƙe da fari da baki, shi ake cewa muqlatayya, shine ƙwayar ido ko almuqlatayya shine ƙwayar idanu da yake ɗauke da fari da baki. Yace wa haqqil limuqlatayya, ya cancanta ga ƙwayar idanuna tabki ta zubda hawaye, saboda zan rabu da masoya, zan rabu da abokanai, zan rabu da iyali, zan rabu da kasuwanci na, zan rabu da motoci na, zan rabu da kowa nawa. Sai ce shujuni kuma saboda damuwa, shujun shine huzn, saboda bakin ciki na. To yace idanuwa na ba za su kwana falkin suna zubar da hawaye saboda bakin ciki.
Sannan kuma ya cancanta idanu, ƙwayar idanuwa ta zubda hawaye. Me yasa? In ka tashi fassara sai ka ce wala aini tusahirni bi dam'in shujuni wa haqqin limuqlatayya tabki, sai ka kawo shi gaba. Me yasa za ta zubda hawaye? Saboda damuwa da bakin ciki. Yace wa haqqin limuqlatayya tabki, kuma ya cancanta da ƙwayar idanuna ta zubda hawaye. Me yasa? Alama qad janaitu min al-ma'asi, dalilin abunda na aiwatar na zunubai. Ba fa wanda zai wanke kansa ya ce baya zunubi, ko akwai shi? Babu shi. Annabawan Allah ne kaɗai ma'asumai. Shi yasa Allah ya buɗe kofofin tuba. Kada ka yarda wuni ya zo ya wuce baka roki Allah ya yahi maka ba. Laifukan mu suna da yawa, da malaman da ɗaliban da masu mulkin da kowa. Kuma yanzu abin da ke wahalar da mu a rayuwa ko yake sanya ba ma diba laifukan mu shine kullum idanunmu suna kan aibin ƴan uwan, ba ma kallon namu aibi. Daga lokacin da mutum ya sanya kansa sana'ar kallon aibin ƴan uwansa, har abada ba su taɓa ganin nashi aibi ba. In kana son ka dinga gano naka aibi ko, to daga ka dinga kakkara mu da kowa, ka kalli kanka kawai. Kai ne ya zama to damuwarka karan kanka, kowa ma kai ya zama damuwarka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Ina fatan mun fahimta. Yace alama qad janaitu min al ma'asi, akan abunda na aiwatar na daga zinubai, irin zinubin da na yi. Yanzu in ka hau mashin ka taho, kafin ka je inda zaka, Allah kadai ya san abin da ka kalla na zinubi. Allah ɗaya ya san matar mutane nawa ka kalla. Allah ɗaya ya san diyar mutane nawa ka kallata. In ka zo kasuwa ka zauna, kafin a tashi, Allah ɗaya ya san kallace kallacin da kai. Allah ɗaya san sauraron da kai. In ma ba kalli matan ba a titi, to yanzu a wayar hannu ma zaka kalla. Ba haka ba ne? In ba kai tsegumi ba da mutum, kuma yanzu a waya zaka yi. Mun shiga wata duniya sai dai mu roki Allah ya sa mu wani lahiya. Yanzu mun kai wani lokacin da wallahi wallahi idan al'ummar annabi bata mayar da hankali ba, to ina mai tabbatar muku nan daga mahaukata sai su yi yawa. Kun ga wannan wayar za ta haukatar da mutane da dama. Yanzu wayar hannu ta kai fa, sai ku zo ku biyar kuna zaune ku yi awa ɗaya ba mai cima kowa komi. Ba ku lura ba? Ba ga ba ne? Sai a yi awa ɗaya ba mai cima kowa komi, kowa ya kama nashi gandari. Balantana a tattauna, balantana a shiga a ga matsalar juna a ya za a yi a magance, balantana a ɗauko harakar a karatu a tattauna qadaya ilmiya, duk babu. Lalacewar da kasala ta kai fa yanzu Qur'anin ma sai muka koma sanya a waya, duk da ba laifi ba ne. Sai mu ce ai mu muna muraja'a da salula, sai ka buɗa kana karatu kuma sai message shigo WhatsApp, sai ka koma can. Kakin ka dawo Qur'anin kafin minti 15 can kana shigowa minti 5 kuma wani saƙon ya shigo, kafin ka dawo minti 15 wannan WhatsApp. Haka ne ko baka ba ne? Ka kan ajima sai kaga kai awa a WhatsApp amma baka samu minti 15 kirki ba a Qur'ani. Allah ya rufa mana asiri. To shi yake cewa alama qad janaitu min al-ma'asi, akan abin da na aiwatar na daga zinubaina. Yace wa ilmi bizzunubi ala al-yaqini, sannan kuma ina da masaniya da yaqini akan cewa ni mutum ne mai zunubi. Ina da yaqini da masaniyar cewa ina da laifi da zunubai. Ina da yaqini da masaniyar cewa tabbas ni ma abuci zunubi ne. Babu wanda fa zai ba wanda ya shiga kansa wallahi. Ko akwai wanda ya shiga kansa? Babu. Sai dai kawai ka ta roƙon Allah ya kare ka. To kuma akwai hanyar da ake bi Allah ya sauwaƙa wa mutum wasu abubuwa na rayuwa. Daga ciki abin da ke sa mutum ya rage zunubi, in ji malamai, in ka zamanto mai yawan saɓon Allah, to abu guda biyar sun wadatar da kai mala. Abu na farin, ka dinga hararo, bature ce imagine, ka dinga imagine kin ya za ta kaya, ya za ta kare da kai, ga ka ga Allah, Allah yana tambayar ka. Ko kun fahimta? Yanzu a ce kai kinnan ko ni kinnan an tashi kiyama, Allah ya tsayar da ni, Allah ya tambaye ni tun daga balagata har zuwa mutuwata. To sai ka tuna me zaka ce ma Allah. Ka san dai wata amsar, wata tambayar wallahi baka da amsar ta.
Haka ne ko baka ba ne? Wata tambayar wallahi baka da amsarta. Wani abu in ba Allah ya rufe ba, to kai ka san da cikin tambaya 100, to daga tambaya guda 10 ya kamata kai ka jahannama. To tuna irin wannan yana sa mutum ya rage zunubi. Abu na biyu shine ka dinga hararo ni'imar da Allah ya tare da mu masu imani. Sai ka tuna fa in baka yi abin da Allah yake so ka bi saban Allah nan fa, to kai fa ka rako maza ne, kamar irin abun gane na abokanan anganci, irin harkar biki. Duk abin da za a yi na biki to abokanan ango ne ke yi, ko ba haka ba ne? Tun daga tattauna da abokanan amarya, da tahiya a gyara ma ango gida, a kai kaya, a yi wacece, a yi wacece, ranar biki a zo a yi sarurrukin mutane, a yi gato, a yi komi, duk abin da ake a ci a sha, a ɗauko motoci, a yi wasanni. Mai amarya fa da amarya ta yi, kuna kai sadawa za ku kuburo shi da ita. Haka ne? Duk abin da kuka ɗauko ba ku da rabo cikin wannan abun. To sai ka tana cewa fa kar ka tashi irin tutar rakiyar ango, kun wahala, kun gaji, kuma ba ku da dasibin komi a ciki. Yanzu irin abin da Allah ya tanada yanzu sai a ce saboda Allah kamar ka tsakani fa da Allah, wa'annan ƴan matan da Allah yake kira urban ataraba li ashabil yamin, kai ba da kai ba. Tsakani fa da Allah. Yanzu a ce wa'annan hurin idi kai yanzu baka da 73 fa 73 kai babu, kai baka da kuɗi ciki. Kuma ga jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kai baka da komai ciki. Yo sahabi ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam an hito wajen yaƙi, yana riƙe da dabino. Annabi ya ce ai yafi kusa da aljanna bisa ya duk wanda aka shi a nan to dan aljanna ne. Sai ce yanzu Annabi sallallahu ina mutuwa a nan aljanna ne, ce ƙwarai da gaske. Da dabino a hannunsa malan kan ajima ina ya shiga maza, kan ajima an kai hari akan sa kuma an kashe sa. Abu na uku da ke sa mutum ya rage zinubi shine zama da mutanen kirki. So da yawa abun da ke lalatar da mutane shine mugayen abokanai. Sai a ta doka kana tahiya da kai ladin, sai a ce burushi tana za a yi, ko a kama wani gida sai a ce a dan zuwa ne ake muna dan hutawa ne. Kun zo ɗaya biyu na uku sai kaga ƴan mata sun fara zuwa. Ba haka ba ne? Kakin abin kaga lalanci, iskanci da lalanci ake yi kawai. To duk abokin da ka san baya hada ka aikin alkhairi, baya hada ka da shi sai iskanci, wallahi ku rabu da shi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk wanda ka riƙa aboki in aka je kiyama in dai ba mutunan kirki ba ne ko, wallahi sai ka tsine mai ya tsine maka. Bai da amfani malam. Allah ya rufa mana asiri. Abu na biyar, ina huɗu ko, da ke sanya mutum kuma ya riƙe saban Allah shine alqur'ani. Wannan kulla mu'amala da alqur'ani, kazan dan gida yana gyara zuciya, yana sai ta dan annabi Adam. Allah ya sai ta zukatanmu. To ma da ce alama janaitu min al-ma'asi, akan abun da na aiwatar na daga zinubai, wa ilmi bizunubi alal yaqini, kuma ni ina da masaniya da yaqini akan cewa ni mutum ne mai sabo. Sai ce to fa ainal awwaluna, ke rayuwata da kike ƙoƙarin ki sa ni saban Allah, in je yi kaza in yi kaza. To fa ainal awwaluna wa qaumu nuhin, wa ina mutanen farko da mutanen annabi Nuh? Kun ji tambaya? Tambayi rayuwarka, ina mutanen farko? Ai ba mu ba ne mutanen farko ko? An yi annabi Adam, an yi su annabi Idris, an yi su annabi Ibrahim, an yi su annabi Musa, an yi su annabi Isa, an yi su annabi Hudu, Salih, Shu'aibu, duk suna ina? Laifi suka yi ma Allah? Na'am, lokacin da Allah ya zartar musu ne ya ƙare, kuma wallahi in naka ya ƙare sai ka tafi. Ba tsimi babu dubara. Wanda ya tafi bai yi gaugawan tafiya ba, kuma wanda ya tsaya bai jinkiri ba. Allah ya sa mu cika da imani. To ka taba tambayar kai na mutanen farko da ake ta ba da labari? Ai ba mutuwa ne fa suka yi, ko mutuwa suka yi lokacin su ne sai suka mutu. Wa qaumu nuhin, kuma ina mutanen annabi Nuhu? Me yasa malam ya abaci annabi Nuhu? Saboda annabi Nuhu ya jima yana wa'azi kuma sun kangare.
Duk wani zarfin zaman da zarfin makan da wani usulubi na da'awa Annabi Nuhu yayi amfani da shi. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duka yayi, yayi da rana, yayi da dare, yayi abin nan NVD NDVDL, kuma yayi gurfuman, ya iske mutane dai dai yayi musu, kuma ya tara jama'a, yayi da sahe, yayi da rana, da sanyi da zahi, duk yayi. Mutane ya iske kai maka wa'azi yayi, ya tarda ko ya iske kai muku wa'azi di yayi, amma falam yaziduhum du'a'i illa firara. Wa'azin kawai ƙara nutsarwa suka yi, ba sa ji. Kuma bal ma saboda tsabar lalacin mutanen Annabi Nuhu ko in suka ga Annabi Nuhu na wa'azi, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Sai su sanya hannayensu ɗan yatsu cikin kunne, wai gudun kar su ji abin da, saboda tsabar rena annabin Allah. Sannan kuma su lulluɓe da tufafinsu, ba sa son su ji, ba sa son su gani. Amma da Allah ya tashi, sai Allah ya musu nashi wa'azin da duk duniya ba mai mayar da shi. Kai kada ka ce ma Allah ba ka yi. Mun fahimta? Allah ya datar da mu. Sai ce wa aina sabiquna min alquruni, ina mutanen farko daga alƙarroyin baya da aka yi manya manya. Yanzu Afirka, ina manya manyan zakarun Afirka? Babu su. Duniya, ina manya manyan zakarunta? Babu su. Ina manya manyan masu kuɗi na duniya? Babu su. Su waye? Su Karuna ko? An yi mai kuɗi kamar Karuna? Babu. Ba taɓa tarihi, ba taɓa mai kuɗi ba kamar Karuna. Dan Allah sai da ya ba da labari ce inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Mukullansa kawai ƙato 10 ke doka shi. Ƙato 10, mukullin shago da mangaza ƙato 10. To me kake tsammanin da abin da ke ciki? Shi saboda Allah ya masa wa'azi fa, tsabar arzikinsa, ka gane abun sai mai sama kawai. Allah mu ci makasa ta kisfe, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka kisfe ƙasa da shi. Ko allura tashi Allah bai bari ba. In mulki ne akai, akwai suna Maruzu da har sama yake hawa ya ce ya tayi yaki da Allah. Namrud sama maiki yayi kiyo ya taka sama, ya je ya ce ya tafi gwabzawa da Allah subhanahu wataala. Yace shi ma yana yayawa, yana kashewa, ana uhyi wa umitu. Akwai su Fir'auna suka ce ana rabbukumul a'la cikin kafiran ko. Akwai irin su Annabi Sulaiman cikin bayin Allah masu imani. Malam Annabi Sulaiman yayi, Annabi Sulaiman malam yayi, ga annabta, ga ilimi, ga kuɗi, kuma ga mulki. Gashi annabin Allah, gashi malami mai tarin karatu, sannan kuma ga 'ya'yan banki, kuma ga sarauta. Allah ya haɗa masa. Da ya kalli abin da Allah ya tara masa, ce kai, hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkur am akfur. Yace wallahi ba a banza ba Allah ya wannan, dan dai Allah shi gwada muni, Allah ya sa mu ci jarrabawa. Kuma ya ce aka zo mutuwar fa, sai Allah ya nuna ma duniya fa shi Allah shi ke duk duniya, ba wanda ya mulki irin Annabi Sulaimana. Ga aljannu, ga mutane, ga tsuntsaye. Da malamai suke ce mutum huɗu su suka yi mulkin, akwai mutum guda huɗu suka yi mulkin duniya, biyu musulmai, biyu kafirai. To daga cikin su Annabi Sulaiman yana cikin su kai mulkin duniya baki ɗaya. To duk suna yana jama'a yau sun mutu, sai tarihi kawai ake ta ba da. Fir'auna da yayi tsageranci shekara da shekaru, ya yanke jarirai, ya hana mutane shakat cikin Misra, ya bautar da Banu Isra'ila a lokaci ɗaya, lokacin da baya tsammanin Allah ya halakar da shi. Shi fa in Allah ya tashi zartar da al'amuran shi, Allah baya share da kowa. Wallahi duk taurin kan Fir'auna, duk iskancinsa, sai da sallama ma Allah. Sai da ya sallama ma Allah, ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qabl, yanzu sai da kaga wutar gishinka. Aka ce duk wata wurin mu ya ba lada. To wa aina sabiquna min alquruni kenan, ina mutanen farko daga alƙaryoyi?
Sai ce mulukan kanat dunya ladaihim, wasu daga cikin su ma sarakuna ne, duniya a hannunsu take, su kashe na kashewa, su raye na su bar na bari na bari, a ɗaukaka wanda ake so a ɗaukakar, a ƙasƙantar da wanda ake so a ƙasƙantar. Akwai mutane, akwai wanda Allah ke ba sa'ar ya ara masa dama ana creating mutum. Yanzu misalin kamar ka dibi tarihi, ka dibi Niger, in kana da hankali ka tsaya ka lura, sai ga akwai wasu mutanen da creating suna aka, kuma wasu mutanen karya suna aka yi, amma kuma wannan abun bai tasiri ba sai da yardar Allah subhanahu wataala, sai da Allah ya aminta da haka, ba dan a'a ya bai kula ba, sai dan ya kasance jarabawa, wanda aka dagan ya zamanto jarabawa ce gare sa, wanda kuma aka karya zamanto jarabawa ce gare sa. To shi ce mulukan kanat ladai kanat dunya ladaihim, wasu fa sarakuna ne, duniya tana a hannunsu, duniya tana a hannunsu. Bi iqla'il madaini wal husuni, ta hanyar katange ko gina alqal'a, shine fadar sarauta, garuruwa a gina manyan gidaje da kuma a ba su kariya. Wasu manyan sarakuna ne, duniya a hannunsu take, suna gina manyan gidaje kuma suna ba waɗannan gidajen kariya. Amma fa duk tsaransa wallahi bai hana yayi ya tafi. Yanzu bari ba da misali guda biyu nan kusa-kusa Afirka, wasu zarata da aka yi a Afirka, Idris Deby da kuma Muhammad Gaddafi, Allah ya gafarta musu. Dukkaninsu wannan suna kan kujerar mulki fa Allah ya karɓi rayuwarsu. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Gaddafi, diba irin shekarun da aka yi son mulki, diba irin gwagwarmai da aka yi da Turawa da har da Larabawa, diba Idris Deby. Amma lokaci ɗai kamar ba za a yi ba, sai Allah ya ce kuma za a yi. Jibare mai nasara, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, nan Niger. Juyin mulki yayi, aka zo aka ce wawa, aka ce siyasa, yace shi ma ranan siyasar. Aka da aka ta kuwa sawaba da wajeja, aka zo ya ci, aka ce an ci kwari, an ci zaɓe, ya zo mulkin rana ɗaya kuma aka tarwatsar kamar ba taɓa yi ba. A rayuwa fa kenan. Tsaron mai tsaro bai hana maka tafiya. Lokacin ka ne kawai bai yi ba, in lokacin yayi duk yadda aka baka tsaro, wallahi duk tsaron ka baka kai Annabi Suleiman tsaro ba. Duk tsaron mai mulki a duniya bai kai Annabi Suleiman tsaro ba. Dan shi akwai mutane, akwai aljannu, washayatin kullu banna'in wa ghawwas, ga tsuntsaye, kuma kowanne yana ka masa rahoto, amma wallahi dukkan su ba su iya gano ranar mutuwar shi ba. Mutuwa ma yayi ba su ma sun mutu ba, suna tsefa duk suna nan, amma sai gashi ya mutu ba san sun mutu ba. Ka gano cewa Allah shine Allah. Yace wa hum minhum azizun qad tasallaw, wasu daga cikin su manyan mutane ne, manya ne, suke fada aji, suke gogormaya, suke kaza, suke kaza, suke kaza, amma qad tasallaw, sai ga su sun gushe ani duniya, akan a cikin duniyar. Sai ga wa'annan manyan, zaman ka babba bai hana ka tahiya, haka zaman ka ƙarami kuma bai sanya kai gaggawan tahiya. Ga su wasu su daga cikin manya ne, suke nadawa su ba shugabanni shawara, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, amma kuma sai gashi da yanzu an waye gari sun tahi. Yanzu misalin ka ɗauki, akwai mutanen da an yi rayuwa da su, sun ɗauki tarihi a ƙasar nan tun lokacin turawa mulkin mallaka, irin su Sanusi Jaku. Tarihi da an yi kaza, an yi kaza, tsabar karatu habba tura ya armo, tsabar boko habba tura ya auro. Amma da kuma ƙarshen mi aka ga an ga ya ƙarasa an tahi. Gwagwarmayar mai gwagwarmaya ba ta hana shi tafiya lahira, haka ragancin rago bai hana shi, bai zama da shi a duniya. In lokacin yayi kawai tahiya za ka yi. Yace qad tasallau, su riga sun gushe ani duniya, akan duniya, game da duniya, sakauka asal mununi, an shayar da su ruwan mutuwa. Kamar nake cewa wani waki ke cewa Al-maut ka'sun wa kullun nasi shariba wal qabru babun wa kullun nasi dakhila. Ita mutuwa kwaf ne, kowa sai ya sha daga gunta, kowa sai ya ɗanɗana wannan kohin, kowane mutum sai ya ɗanɗana kofin mutuwa. Shi kuma kabari sunduki da kuma kowa sai an sanya shi a ciki. Allah ya sanya mu sha sa'a, kuma Allah ya sanya a samu da sa'a. Sai yake cewa fa ya asfi fa ya asafi wa ya huzni idza ma baka ahli alayya wa ghammatuni. Yace ya bakin ciki na, ya ceto na, ya nadama ta, fa ya asafi ya nadama ta, wa ya huzni kuma ya takaici da bakin ciki na, idza ma baka ahli alayya, idan aka waye gari ga iyali da suna kuka a kaina, wa ghammatuni kuma sun rihe mai idanu. In mutum ya mutu ana rufe masa idanu. Daga cikin abun da ake yi shine in mutum yayi wafati ya cika kana gun, to akwai ababe da ake son mutunka ana akwai wanda ake son kai masa kamar haka. Abu na farin, rihe masa idanu, domin idan mutum ya mutu idanu ganinsa yana biyar ruhinsa. Sai ka saboda in aka bar mutum hanyar kangare, to idanu sai kaga ba sa komawa, sai a zo wajen wanka sai ga idanu suna buɗe. Kun fahimta? Da kuma juyo da shi alƙibla gabanin a fara masa wanka, da rufe sa da kuma abu wanda yake mai tsarki. Allah ya sa mu cika da imani. Yace ya nadama na, ya kuma takaici na da bakin ciki na a ranar da iyali na za su dinga kuka a kaina, kuma a ranar da za su rufe idanuna, na tafi na kare kenan ko. Sai ce fa abna'i wa ahli inda ra'asi, ceto na kash ga iyali na, abna'i diyan da kake tafafutuka kaga sun ji daɗi ka tara musu, diyan da son su ji daɗi yake hana kake kasa kyauta mu ƴan uwanka, son su more rayuwa ya sanya ka kasa ki kula da iyayenka. Yanzu ba waɗannan yaran ga sunan da matan da kake ƙoƙarin ka faranta musu da rai suke hana ka sallah cikin jam'i, inda ra'asi ga su gun kanka, ga sunan zaune a gun kanka, qu'udan suna zazzaune, lil wada'i za su yi ban kwana da ni. Malam wannan aishe sa daga cikin abin da muka bari ko wanda yana daga cikin abin da ya kamata don tunatarwa da wa'azantarwa. Mu yanzu da mutun ya mutu sai a kai shi margwa aji, ana ba laifi ba ne iyalinsa ko su zo can ko a kashi gida. Kun gani, a zo mutum da iyalinsa, matansa su kalla, ƴaƴansa su kalli babansu, su yi masa kallon ƙarshe. Muna fahimta? Yanzu ana wannan ba a yi, amma na cikin abin da musulunci ya karantar, kaga a baka dama kaga mutunan ka gani na ƙarshe, kuma daga cikin ka haka ka sumbance shi. Dan Annabi sallallahu lokacin da ya rasu, Abubakar ne Siddiq da ya zo sai da sumbanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a goshi. Mun gane wannan? Yace fa abna'i, ƴaƴana da na haifa, wa ahli da iyali da su ake nan, mata da kanne da yanne, inda ra'asi ga su gun kaina, qu'udan suna zazzaune, lil wada'i sun zo su yi ban kwana da ni, ba mai iya ta, ba wanda ya isa ya maido da cikin su, babu wanda ya isa ya mayar da ni a cikin su. Faqabbaluni kuma suna sumbata ta, azo ayi min kiss na rabuwa. To irin wannan abin yana sa mutum ya ƙara tuna Allah subhanahu wataala. Yanzu wai jama'a muna wanga tunani, shi fa Muhammadu Bello kanshi na shike mawazi fa wannan. Yace yanzu wata rabba za a zo gani ga an kai sarki ne wa daula Usmaniya, khalifanta ne, yana zaune akan kujerar mulki yake rubuta wannan abiyatan fa, yana makai ne wa'azi. Ga 'ya'ya sun zaka, ga mata sun zaka, an zaka ana suna zazzaune, babu wanda sai ce kai, kamar ka ce mutum kai tashi, kuma babu damar ya tashi. Yace faqabbaluni, suna sumbata ta. Sai ce wa hum yabkuna hawli bin sikabin wa qad shaddu al-idara wa hannatuni. Su wa'annan iyalin nawa mata da 'ya'ya, yabkuna hauli, suna kuka gehe garan, ana zubda hawaye. Wani fa zai tuna jan kunnen da kake masa, Wallahi al'azim, mafiya yawan mutane ba sa gano alkhairi mutum sai ya bar duniya. Sai ka mutu sai mutum ya fara tunanin fa wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Bari in ba ku misali guda biyu. Yanzu ka ɗauki Albanin Zaria da Malam Jafar Adam, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Lokacin da yake raye, suke raye, zaka za su ta magana, wala Allah mutanen wannan lokacin ba su fahimci abin da malam suke nufi ba. Amma yanzu yana da wuyar wata munasaba ta kama, wata haditha ta abuku, sai kaga an ɗauko clip su an dora a wurin. Allah ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Akwai firasa, ilimin firasa da Allah yake baiwa wasu hangen nesa, mutum ya hararo abin da zai faru nan gaba. To shine yake cewa wahum yabkuna hauli bin sikabin, ga sunan sun kekkewaye ni bin sikabin, suna ta zubda hawa, suna kuka, suna zubda hawaye. Wannan tunanin kai masa fada, wannan tunanin abin da ka fada masa na ƙarshe. Ga hinan dai abubuwa da damar zai tuna irin abin da shiga tsakai da rikicin da kuka da shi. Kai wani fa sai ka mutu kuma kunya ta kama shi wallahi a duniya. Shi yasa yana cikin abin da ni da yake tada min da hankali ko wallahi rikici da mutane. Ka je kai rikici da mutu, ka kwanta ya mutu, ko ka mutu ko shi mutu, kuma ka zauna da kunya, musamman ma dan uwa da kuke tare da shi. Yanzu a ce kuna abokanan juna kai da mutum ba kwa zama sai rikici, sai ku yi rikici a ɓata ran juna, sai ku tashi, sai kai ka je ka mutu ko shi ya je mutu. Sai in yi mamakin wanda yake gaba da matarsa ko mata take gaba da mijinta. Ke dan Allah dan kin kai sakara so kuwa sati guda baki wa mijinki magana, to in yi mutu ke ce mutane tsakanin da Allah ne shi. Shi ya zo ya kwanta ko ke kin zo kin mutu, sai ke ce ai ko da mutu ba ku shiri. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu wanye lafiya. Yace to da haka wa qad shaddu al-idara, su riga sun daure tazara da ake daurewa. Shaddul idara, sun daure wannan yagon in aka sa mutum cikin likafani. Yace wa hannatuni, kuma sun sa min turare. An sanya mu akwai sa ana sa mutum turare in ya abun nan. Me yasa? Saboda kada lagawa ta saurin abun nan tabuwa. Sai ce waja'u ja'uni bi alwahin tiwalin, sai suka zo min da manya-manyan dogayen alluna. Ina nihin tabliki da za a wankar da mutum, ga ta nan dai ta simaci kadibi duk matalar duk wurin kwanciya na duniya to laushi gare sa, amma banda wurin wankan gawa shi tsauri gare sa. Ba haka ba ne? Duk inda za a zo a kwanta a kai to zaka same shi wuri ne mai laushi. Lokacin kakin a samu irin waɗannan matallin, ba cawa ake sa cikin abun nan ba, an yi matallu masu cawa ba, ba so ake aji dan shi ka dan kwanta ka ji kai dan ƙasa ba. To amma ka dibi inda ake wanke gawa yanzu, wata yau kun zo kun azawa ne kuna masa wanka, wala Allah in an jima ko gobe ko jibi kai za a kawo aji anan. To kuma su waye za su maka wanka? Magana ce fa mai girma jama'a. Wankan nan fa dole sai an yi maka shi. Dama wanka guda biyu dan annabi Adam bai da ta cewa a cikin su sai da aka yi da shi. Wankan da ka zo duniya da wankan mutuwarka sai dai yadda aka yi da ki. Baka ma san an yi ba wallahi. Allah ya sa mu cika da imani. Yace waja'uni bi alwahin tiwalin, sun zo da ni da alluna manya manya. Wa madduni alaihi, sun shimfida ni, sun miƙar da ni akan sa. Wa tahharuni, gashi ana kama min ruwa, ana min tsarki. Falamma tamma tathhiri wa jahazi, lokacin da suka kare tsabtatar da ni, aka matsa ciki mutum, abin da ke ciki na kashi ya fito, aka wanke masa, aka yi masa arwalla, aka yi masa wanka, aka sanya masa wannan abun. Me za a yi? Wa jahazi bi athwabil biyadi, sai a zo da kuma a shirya shi cikin fararen tufafi. Duk kudinka, duk mulkinka, duk kyawanka, duk karatinka, duk takamarka a duniya, in ka mutu alfarmar ƙarshe da za a yi maka shi ne cikin wannan horin ƙyallen. Karramawa ta ƙarshe kenan da za a yi maka. Kuma in baka yi hankali ba ma kyauta Sadaka fi sabilillahi za a baka. Yace falamma tamma tathhiri wa jahazi, lokacin suka kare tsaftatar da yimin wanka, wa jahazi suka shirya ni bi aswabil biyadi, sai su sanya cikin wasu fararen tufafi, wa kafanuni sai su lulluɓe ni cikin sa. Alkafir abin da ake lulluɓe mutum likafini kenan, sai a lulluɓe sa ciki. Sai ce mi wa alqauni ala na'shin wasaru, sai suka jefa ni, sai a ɗauko mutum a ajiye saman mai anna'ash, shine karaga. Mun san karaga ko? To sai a dora, suka ce wa alqauni, sai suka jefar da ni, ai suka sanya ni ala na'ashin akan karaga, wasaru sai suka tafi gaba ɗaya, jami'an nasi hauli yatba'uni, duk mutane suna baya garan. Sai a saka cikin mota, wani ma fa ya sayi mota ne fa dan dai in ka mota shi shigo ta wallahi. Akwai wanda in ka ga hado ta mota to ai wata rasuwa ce. Ku lura ba, ai ta wace bake cike kai. Akwai motocin da baka gani sai in ai mutuwa, sai kaga kawai an fiddo su za a tai saboda a ce wani cikin babban mota yake, ta banza ce mutuwa za ka kabarta wallahi. Kana barinta wani zai tuni wani ya sa mata idanu wallahi. Malam su ana ba da labarin mai nama ko wani mai kuɗi ne aka yi malam tsaba ƙauro shi bai ci. Allah ya jarrabe, Allah kakka jarrabe da kuɗin da ba a cin su. Allah kakka jarrabe da makatta da kun kuɗi. Eh, shi bai ci, bai ci ba kuma bai bari a ci, kuma ya tara. Ya zo sayan nama yana ta cikin kafar nama, a sai na sai kaza ƙara na sai, suna cikin rikici da mai nama, sai ga wani mutum ya zo da wata manyar mota ya yi fakin. A sai mai naman ya bar wannan alhaji sai ta wajen wancan, sai ta biye shi, akwai rago gasashe? Ya ce ƙwarai. Sai ce a sa ɗaya a but a bayan mota. Kawai ya buɗe mai aka dankara mai rago a cikin mota, kira kuɗi ya ba da, ko ciniki ba ai ba. To wancan mai kuɗin sai yake mamaki, a sai tambaye mai nama, shi wancan sabon mai kuɗi ne garin ga ko kuma bako ne? Sai ce mai ka san alhaji wane? Sai ce eh, Allahu akbar, ai aminin mu ne, abokin mu ne, an yi gwagwarmaya tare, an yi kaza, an yi kaza. Sai ce ai bayan raso alhaji ne mata alhaji ta aure duroban alhaji, shine yanzu duroban alhaji yake shanawa. Sai ce mai nama kai samin rago bayan mota. Ya je gida, mata suka ce ma alhaji ina aka yi walima? Ya ce wallahi da a ci min gwara in ci ma kaina. Eh, kaga ya ma kai ne wa'azi, waye gaya masa. Akwai wanda fa shi yanzu bai arme ma matan mai kuɗi ba fa. Eh, akwai wanda kana mutuwa kawai matar ka yake harare wallahi, kuma duk abin ka sai ya aure ta. Ya ce to gashi nan, wa alqawni ala na'ashin wasaru, sun dora ne saman karaga kuma sun tayi jami'an nasi hawli yatba'uni, mutane dukansu sun biyo baya garan, ina gaba an saka ka cikin mota, mai moto da mama shi kishi wani an goyo shi wani cikin mota, an taho shi kenan gashi an raka wani, Allahu akbar, an kare, ana zuwa aka kai aka dawo. Wani fa shi kenan fa wallahi kasuwar sai an buɗa ta, na rantsi da Allah ba abba kai sa ce babu da kasuwa dan kai ka mutu ba. Yanzu waye shugaban kasuwar Niger gaba ɗaya? Ina yan kasuwa? Waye shugaban kasuwa na ƙasa? Ila mai aya. Eh, to ko shi ya mutu ba tsaye da kasuwanci Niger. Kai ba shi ba, shugaban ƙasar Niger yau in Allah ya masa rasuwa, na rantsi da Allah ran wani sai ya samu riba ma wallahi. Duniya wake dan ka mutu fa abin da zai tsayawa. Allah ya rufa mana asiri. Lokaci ya riga kuma yayin nan ya kamata mu kwana a baiti na 14. Gobe sai mu ƙara mu ida sauran abiyatin in Allah subhanahu wataala ya yarda. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.